Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Me Laifina. Ni ne mana mijinki. Girgiza kai ta shiga ta ce, ba kai ba ne mijina, don Allah ka fitar mana daga gida kar kafin na yi maka ihu. Ta karasa magana cikin gungun kuka don ganin abubuwa sun taru sun mata yawa. Idan ba haka ba, duk layin gidajen unguwar nan gidansu shine yafi kowane zama na talaka, amma mutumin ya rasa gidan da zai shigo sai gidanta. Gashi ga dukkan alamu wannan mutumin irin hamshakan masu kuɗin nan ne. Bala direba yana komawa gida ya ji cewa bai kamata ya dawo gida ya zauna ba, tunda shine ya shirya komai, dole ya je ya kama ma ogan nashi wannan aikin. Fitowa ya sake jan mota ya bar gidan, gurin aikin sa Haruna ya nufa da kafa ya karaso unguwar. Haruna na ganin sa ya washe baki yana faɗin, a'a, dama kana nan? Bala ya ce, ina nan. Gaisawa suka yi. Bala ya ce dan Allah ya zo su je cikin motarsa, yana so zai magana da shi ne. Mamaki ne ya kama Haruna jin labarin da Bala ya gama bashi na cewa wai ogan nashi mai tarin arziki ne, to amma me yasa ya kirkiri wannan sana'a? Haruna ya tambaya. Bala ya ce, duk zaka ji wannan, yanzu dai ka zo mu je gidansa, dan yana can ya ce yau yake so ya bayyana mata ko shi waye, kuma ka san da ƙyar yarinyar za ta karɓe shi, sai dai idan ta samu cikakken bayani. Haka ne gaskiya, to shikenan mu je, dan nima ina son ganin sa a yanzu. Dama cikin mota suke magana, dan haka jan motar kawai Bala yayi suka bar gurin. Anta Hafsa ce ta yi sallama cikin babban falon na Mamsi, ba kowa a falon sai Lady da ke goge-goge. Da sauri ta karasa gurin Anta Hafsa ta duka tana gaishe da. Bayan ta amsa ne ta ce, Mamsi fa? Lady ta ce tana ɗaki. Kafin ta sake magana ta ji ƙarar tafiyar Mamsi ɗin na sakuwa daga kan steps. Wow, na ce dan ganin wannan hamshakiyar matan mai tattare da kwarjini da kamala a fuskarta. Sanye take da wani tsadaddan lace red mai adon stones, riga da zani ne, sai wani babban mayafi da ta yafa da wasu jaka haɗe da takalminsu. Su ma red ne. A face ɗinta ta sanya wani gilas fari dan kana ganin kyawawan idanunta. Masha Allah, gaskiya Mamsi na kin yi kyau, cewar Anta Hafsa. Murmushi Mamsin ta yi tare da faɗin, mu tafi, ba ni da lokacin shirmanki. Ko da suka fito, Imran yana jiran su dan ya kai su airport. Ganin duk irin roƙon da take masa, sai faman ƙoƙarin son yi mata bayani yake, wanda ita kwata-kwata ba ta fahimtar sa, yasa da sauri ta raba shi ta shige ɗaki ta rufe. Zaune ya yi rafka tagumi, dole ya jira su Mamsi suka zo, da wannan yarinya sai an taru kafin ta yarda da shi. Sallama ya ji daga ƙofar gidan, don haka ya fita don jin kamar muryar Bala. Haruna ne ya ja da baya ganin wani haɗaɗɗen handsome ya fito daga gidan yana faɗin, a'a Bala, Haruna, ku shigo daga ciki mana. Jin lallai muryar ogan nashi ne ya sa shi matsowa da tsantsar mamaki yana faɗin, lallai ku masu kuɗin nan ne, dole a ji tsoron ku. Yanzu kana nufin wannan mutumin shine ogana Bala? Eh, shine Bala ya faɗa. Ni kuma ni ne Bala ba shi ba. Ikon Allah, Haruna ya faɗa. Ku shigo Haruna. Haruna ne ya ce, to ina Ramla take? Murmushi Siniya ya tare da nuna ɗakin ya ce, guduwa ta yi, wai ba ni ba ne mijinta. Dole ta yi hakan oga, dan ko ni har yanzu ban gama yadda kai ɗin ba ne. Wani aikin sai naira. Cikin sa'o'in da ba su wuce 30 ba sai ga su Mamsi Kwantagora. Imran ne ya kira Bala ya ce ya zo, ga su can sun iso. Bala ne ya kalli Siniya ya ce, sa su Mamsi sun iso, bari na je na taho da su. Oke. Fita Bala ya ja motarsa ya nufi gurin da Imran ya ce masa suna nan. Kallon Haruna Siniya ya ce, ina so ka samo min abinci mai kyau. Ai kai oga, bari na koma can unguwar don yanzu nan na ga suna sai bata fito da shinkafa mai ɗumi. Murmushi Siniya yayi bai ce komai ba. Ya ciro kuɗi ya bashi ya ce, ka tafi gurin wanda nake siyo ma yarinyar nan abinci, idan ka siyo ka bi ta gurin Shu'aibu mai kaji ka siyo guda uku, please ka yi sauri. Amsar kuɗin Haruna ya ce, to shikenan oga. Tunda suka shigo unguwar Mamsi ke tasbihi a zuciyarta dan bata taɓa tunanin akwai unguwa irin wannan ba a rayuwarta. Yanzu a cikin wannan unguwar ne ɗanta ke rayuwa. Anta Hafsat da ta kasa jurewa ne ta juyo daga kallon yanayin unguwar da take ta ce, Mamsi, where is he? Ki tambayi Imran ko Bala. Ni ma ban sani ba. Shiru ta ita ci gaba da kallon unguwar dan ita ma ba gwanar magana ba ce. Mamaki bai ƙara kama su ba sai da suka ga Bala yayi fakin ƙofar wani gida kamar ba gidan da ɗan adam zai iya rayuwa a ciki ba. Legawa Mamsi ta gurin Bala ta ce, Bala, kana nufin my son yana cikin gidan nan? Murmushi Bala ya ce, har ma kwana yake a ciki Mamsi. Ikon Allah, ta faɗa tare da fita daga motar dan tuni Imran ya buɗe mata. Siniya da ya ji Ƙarar mota ƙofar gidan ne ya fito. Kallon sa Mamsi take da matuƙar mamaki. Anti Hafsa kuwa da ɗan saurinta ta isa gurin shi. Ɗan rungumo antin ta sayi wadda farin cikin ganin sa ya rufe ta. Ɗagowa ta ta kalle shi ta ce, "Me yasa, Siniya?" Ta ƙarasa maganar ta da karayar zuciya. Murmushi ya yi tare da share mata hawayen da suka fara gangarowa gefen kumatunta ya ce, "I'm so sorry, my dear." Matsawa ya yi kusa da Mamsi wadda ta ki ƙarasowa kusa da shi. Ganin ta kafe shi da ido tana masa wannan hukuntaccen kallon nata ya sa shi kama kunnuwansa yana faɗin, "I'm sorry, Mamsi." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ba mai kamun laifi ba ne, kayi abin da ya dace. Kawai tausayinka nake, my son. Ban san she yaushe ne wahalarka za ta zo ƙarshe ba. Yanzu, my son, a cikin wannan unguwar kake rayuwa har ma da kwana a cikin irin wannan gida. To Allah ya sa wannan shine ƙarshen wahalarka akan macen aure." Ta ƙarasa maganar da faɗin, "Yanzu ina yarinyar take?" "Tana ciki, Mamsi, ku shigo, Bala ne zai muku bayanin yadda abin ya faru." Shiga suka yi gaba ɗayan su. Kallon gidan Mamsi da Anti Hafsat kawai suke dan sun yi tunanin ire-iren wa'annan gidajen sai a irin village ɗin nan. Mamsi ne ta ce, "Ina yarinyar?" Ramlat da ke zaune bakin katifar ta yi kukan ta har ta gaji. Ta ji muryar wasu mata, don haka da sauri ta miƙe tana son ta leƙa ta ga ko su waye. Ta ji ɗaya daga cikin matan tana cewa, "Zo ki buɗe, kin ji, ni ce momin mijinki." Jin haka ya sa Ramlat zare sakatar ɗakin cikin ƴar fargaba. Kallon matan take yi wa'anda su ma ita suke kallo. Tsoro ne ya sake kama Ramlat ganin wa'annan haɗaɗɗun matan. A ranta ta ce, "To ko dai ƴan yankan kai ne?" Wata zuciya ta ce, "Ila roƙon mutuwar da kike ta yi ne Allah ya amsa miki." Sai dai ganin matan da siffar kamala ya sa ta janye wannan tunani a ranta. Jin ɗayar ta kama hannuwanta ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Jan hannunta Anti Hafsa ta yi suka ƙarasa shiga cikin ɗakin. Mamsi ma ta biyo bayan su. Kan tabarmar ɗakin suka zauna, shi ma Siniya ɗakin ya shigo tare da su Bala da Haruna. Guri suka samu suka zauna. Ramlat da ke ta kuka ne Mamsi ta kalle ta ce, "Bala, kar dai ka ce min wannan ƴar yarinya ita ce matar son?" Shiru Bala ya idan ya san halin Mamsi, ita ma bata da sauƙi. Dan yanzu sai ta share su da marar. Gashi sa ya ce shi zai yi bayanin komai. "My son, ina son ka min bayanin ta yadda aka yi my son ya auri wannan ƴar yarinyar da bata wuce sa'ar su Afra da Amra ba, dan kawai salon ɗaukar alhaki." Siniya ne ya kalli Bala, ganin kallon da ogan nasa yake masa ya gane cewa umarni yake bashi akan yayi wa Mamsi bayani kafin ranta ya ƙarasa ɓaci. Don Mamsi ta tsani aurar da ƙananan yara, shi yasa kullum take ganin su Afra 'yan yara ne su. Bala ne ya fara yi wa su Mamsi bayanin komai game da shawarar da ya bashi na cewa ya canja kama, da hakan ne zai san wacce ce za ta iya son shi a yadda yake. Tunda Bala ya fara bayani Mamsi take gyaɗa kai tare da sauraron dukkanin bayanansa. Sannan Siniya ma ya ƙarasa mata labarin a inda Habi ta bashi. Sosai tausayin yarinyar ya kama Mamsi. An ta Hafsa kuwa sai share hawaye take dan dama ita saurin kuka gare ta. Mamsi ce ta kalli Ramlat wadda duk bayanin da suke yi tana sauraron su ta ce, "To my daughter, kin ji dukkan bayanin su, sai dai ni ma zan ƙara miki da nawa bayanin dalilin da ya sa shi ya aikata hakan. A taƙaice dai labarin mai tsawo ne. Alhaji Aliyu Kuɗi Ba Rigima shine asalin kakan Siniya wanda sunansa ne aka sama ma Siniya. Alhaji Aliyu Kuɗi Ba Rigima shahararren mai arziki ne dan yayi president a Najeriya, duk da bai so hakan ba, amma taimakon da yake yawan yi wa jama'a yasa suka nace akan ya fito takarar shugaban ƙasa. Bayan yayi dogon tunanin cewa wannan wata dama ce da zai ƙara taimakon jama'a yasa ya amince. Ɗansa ɗaya da Allah ya bashi shine Muhammad. A duniya babu abin da Kuɗi Ba Rigima ya fi ƙauna kamar ɗansa. Lokacin da ya fito takarar shugaban ƙasa, nan take mutane suka ƙasa suka tsare har sai da aka ba su zaɓin su. Tun daga lokacin talaka suka samu walwala da tsaro. Talakawan Najeriya sun ji daɗin mulkin Kuɗi Ba Rigima, sai dai manyan ƙasa ba sa son shi. Ana saura shekara ɗaya zai sauka, magauta suka sa aka sace Muhammad wanda shine sanadiyar hawan jinin Kuɗi Ba Rigima. Bayan tsawon sati 2 ne suka kira shi akan cewa idan har lokacin saukarsa yayi to ba shi ba sake neman wata ƙuri'a. A nan take ya amince. Bayan sako shi ne aka yi bikinmu da shi. Mun haifi yara uku, Aliyu, Haidar, sai Afra da Amra, wanda su ma sai da na fitar da rai ga haihuwa dan my son ya ba su shekara 13. Tun bayan rasuwar Kuɗi Ba Rigima, daɗin Amra ya ci gaba da gudanar da dukiyar mahaifin nasa. Bayan wasu shekaru mahaifin Siniya ya damu akan maganar auren ɗan nasa dan ya ce so yake ya tara family sosai. Ganin hakan yasa na zaɓar masa Humaira, ɗiyar wata ƙawata Sa'a. A lokacin da na yi masa maganar bai Musa min ba. Bayan bikin ne da wata 2 ya saki yarinyar wadda har yau ya ki faɗa min laifinta. Bayan 'yan watanni Anta Hafsa ta zo min da maganar Huwailat. Ta min bayani akan irin son da yarinyar take masa. Ba mu zaci komai ba aka yi biki. Huwailat kullum cikin kawo ƙara take akan cewa mai son baya bata kulawa, baya ko son kallonta. Ƙarar yau daban ta gobe daban. Wata rana kwatsam yayi mantuwa ya dawo gidan suna shawarar kashe shi.
Su kwashi dukiya. Ita ma bai tsaya ɓata lokaci ba ya sallame ta. Bayan kusan shekara 2 yana zaune babu aure, ga dadinsa kullum maganarsa, mu dai ba mu da yawan zuri'a sai tarin dukiya, ƙila zuri'ar tana gurin 'ya'yanmu, ga wannan yaron babu batun aure a ransa. Ganin hakan ya sa ni da Hafsa muka yanke shawarar samo masa yarinya 'yar gidan talakawa. Cikin ƙanƙanin lokaci na sama masa wata yarinya mai suna Hajara. Tun da muka faɗa masa bai musa mana ba kamar yadda ya saba. Tun da Hajara ta shigo gidan nan shikenan ta fito mana da mugun halinta. Babu wanda take raga mawa, 'yan aikin gidan ma ba ta bari ba. Abu kaɗan za su ta hayyaƙo su da masifa. Idan kin ga sun huta to uban gayyar yana cikin gidan ne, don duk iskancinta shakkarsa take yi, gashi ta kasa samun sa kwata-kwata, ba shi da lokacinta. Wata rana ƙawarta ta taɓa ba ta shawarar kawai ta ɗibi rabonta cikin tarin dukiyarsa, ita ma ta je ta gina kanta da family ɗinta. Haka kuwa aka yi. Wata rana ta samu sa'ar shiga ɗakinsa, wardrobe ta buɗe, nan take ta ga kuɗin da suka kusa sa ta zaucewa. Ɗiba ta yi sai da ta cika wata bag, sannan ta ja ta da ƙyar ta fita ɗakinta da ita. Bayan ta yi dabarar fitar da kuɗin ta kai ma ƙawarta, ko da ya dawo ofis da yamma sai dai ta ga ya bata takardarta, don dama duk abin da take yana kallon ta ta CCTV kyamara, ko da baya nan idan ya dawo zai kunna ya gani. Tunda ya faɗa min na yi baƙin ciki sosai, sannan na yi masa faɗa akan bana so ya zama mai auri saki. Bai dai ce min komai ba. Raihana ɗiyar abokin dadinsa ce, shine ya zaɓa ma Siniya ita. Nan ma bai ƙi ba ya amince. Bayan biki da kamar wata 4 daɗin Raihana ya ƙwace wani babban kamfani na daɗin Siniya. Wannan dalilin ya kawo rabuwar Siniya da Raihana, duk da Siniya ya yi alƙawarin sai ya dawo da wannan kamfanin ƙarƙashin su, don tun kamfanin kuɗi ba rigima ne. Ana nan sai ga Azima ɗiyar gwamnan Kaduna. Sosai Azima ta mutu da Siniya, a kansa take zuwa gurin Mamsi hutu duk lokaci. Hankali na dai bai kwanta da yarinyar ba, duk da tana ɗiyar ƙawata. Dadinsa ne ya shiga cikin lamarin, aka samu aka shawo kansa ya amince. Azima irin shagubabbun yaran nan ne, bayan bikin su da Siniya ne ita ma ta fito da nata mugun halin. Ga baƙar ƙazantar tsiya, aikin komai bata yi sai dai a yi mata. Sannan ta ga damar idan ka yi bai yi mata ba dai, musamman girki, sai ta ɗauke shi ta watsa maka. Wannan dalili ya sa wasu daga cikin 'yan aikin gidan suka gudu saboda azaba da ta ishe su. Wata rana ta je gidan surukan nata ta damu Mamsi da ta ba su Amra su mata kwana 2. Ai kuwa sun sha wahala gurin Azima. Ganin hakan su ma suka kira Anta Hafsa suka faɗa mata, ta zo ta tafi da su. Mummunar ranar da ba za su taɓa mantawa da ita ba, wata rana Azima ta aiki Bala restaurant ya siyo mata abinci. Bayan ya siyo ya kawo mata, Siniya da ke zaune a falo dai bai ce mata komai ba, amma ya yi mamakin aiken Bala da ta yi, don ya kula ba sa wani shiri, don yadda take juya ma'aikatan gidan shi bai yadda da hakan ba. Ya ce shi direba ɗin ogan ne kawai. Kusa da Siniya ta zo ta zauna tana faɗin, yau so nake na kai masu daɗi girki na, na so na yi musu wannan dambun da kaina to ban iya ba, kuma jiya an siyo min shi na ji yana da daɗi sosai, shi yasa na ce bari na bayar a siyo musu, sai na haɗa da girkin da na yi na kai musu. Shi dai bai ce komai ba kamar yadda ta zata, don haka ta tashi ta nufi kicin ta haɗa komai. Direban ta taima magana ya kai ta gidan. Ok, to shi kenan, mun gode, Musi ta faɗa tare da ciro wasu damin kuɗi ta aje gaban Inna tana faɗin, ga wannan a ƙara yin hidima, mu za mu tafi. Ai Inna na ganin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da sauri ta duka tare da baje ɗan kwalinta waɗanda dama kullum cikin ɗaurin ture kaga tsiya yake. Ta kwashe kuɗin ciki ta dunƙule tana faɗin, ke kwajiya ai ba a aje kuɗi a ƙasa, ai kuɗi suna da daraja a rayuwa, ai ba a wulaƙanta kuɗi, ko da yake ku ba ku san zafin neman su ba, ta faɗa tana ƙara maƙe ɗan kwalinta a hammata. Kuma babu inda za ku tafi da Ramla, dan amana ce aka bani kuma na yi alƙawarin riƙe amana. Anta Hafsa ce da ranta ya fara ɓaci da mugun halin wannan mata ta miƙe tsaye ta ce, wai ke wace irin mace ce, ko dan kin ga ana binki har ina amanar da kika riƙe a nan ɗin, kin bar yarinya cikin gararin rayuwa da baƙin ciki, faɗa cewa baki da wata alaƙa da ita shine har yanzu kin samu bakin faɗa mana zaki ci gaba da riƙe amanar da kika ɗauka. To bari ki ji, a yanzu mun fi ki iko da Ramlat, dan aure ya ba mu damar tafiya da ita daga nan har birnin Sin. Ni Hanifa yau dai na ga masifar Anta Hafsa, dama an ce masu sunan shiru shiru suke, amma idan ka taɓo su akwai masifa. Anta Hafsa ce ta kula da kallon da Mamsi take mata, don haka sai ta yi shiru tare da kama hannun Ramlat suka bar gidan, don ta ji duran motocin da aka sa Bala ya zo da su sun iso. Don wallahi idan tana gurin ba za a yi mai kyau ba. Mata sai ka ce kafiran farko. Ana tattaro ta tana botsarewa, Inna ce ta bi bayan su. Anta Hafsa cikin ɗaga murya tana faɗin, dakata baiwar Allah, ai ba a faɗa ma Habi magana kuma a fatafi bata mayar da amsa ba. Ki tsaya na baki amsa daidai da tambayar ki, kuma wallahi sai kun bani yarinyar nan, ba inda za ku tafi da ita. Ganin hakan yasa su Mamsi bin bayan su, dan dama tuni shi uban gayyar baya gidan. Inna Habi da tana fita ta ga uban motoci sun kusa cika layin unguwar tasu, ga sojoji ta ko ina da security, ai da sauri ta ja birki tana faɗin, Yau na ga bala'i, gwamna ya shigo unguwar tamu ko shugaban ƙasa. Murmushi Mamsi ta yi tare da faɗin, 'yan rakiyar amarya ne dai, da fatan za mu samu rakiyar hukuma. Ta ji muryar Mamsi a bayanta da ke tafe, tawagar 'yan gidan suna biye da ita dan sun ji hayaniya ta kaure a ƙofar gida. Mai babban gida ne tare da siniya da ke tsaye a ƙofar gidan suna jiran fitowar Mamsi, dan dama shi mai babban gida tun da yawa Mamsi iso bai tsaya ba suka fito tare da siniya. Mamsi ce ta nufi gurin da suke tsaye ta ce, "Baba, mun gode sosai da karamci, Allah ya ƙara girma." Amincewar mai babban gida ya faɗa tare da juyowa yana fuskantar Mamsi da kyau don ya fuskanci kamar tana so ta yi magana da shi ne, ganin yadda ta ratso taron jama'ar ta zo gurin shi. Cikin mutuntawa Mamsi ta ce, "Baba, duk da ba mu da lokaci, ina so ni ma na ɗan fara faranta muku kamar yadda kuma kuka faranta mana." Su baban Murja ne da suka kawo Hambali da su ma suna gurin suka ce, "Haba, ai ba komai Hajiya, fatan mu dai Allah ya ba su zaman lafiya." Imran ta kira da shi da Bala ta ce su sa a fito da kayayyakin da suka zo da shi a but ɗin motar da suka zo da ita, sannan akwai wata jaka su kawo mata ita. Nan take suka cika umarnin Mamsi, kayayyaki ne ta fannin abinci da turaman zannuwa aka yi ta jibgewa a gurin. Take unguwa ta ɗauka. Murja da ke gidan ƙawarta Anisaiba tuni sai ga su sun iso, don suna can labari ya ci musu cewa ga motoci can burjik a ƙofar gidansu sun fi a ƙirga da sojoji. Wai ashe Shushe yana mai arziki ne, ai kuwa suna zuwa suka ga lallai labarin dai azimin ne. Bayan sun kammala tara kayan ne Mamsi ta kalli mai babban gida ta ce, "Baba, ga kayan abinci nan da zannuwa a raba ma jama'a, sannan wannan jakar kuɗi ne, a yi haƙuri da su, muna godiya sosai. Idan dai na samu lokaci zan sake zuwa dan akwai abin da nake burin na yi maka." Allahu akbar, lallai maganar Bauchi gaskiya ce, za ka haifi ɗa amma baka san su waye za su amfani da shi ba. Cewar mai babban gida, "Ai Hajiya, ko haka kika bar mu kin gama mana komai wallahi. Allah ya ƙara buɗi da lafiya Hajiya, kuma Ramlat ku tafi da ita, zan samu mutum biyu su bi bayan ku don su ga gurin da za ta zauna." Anta Hafsat da ke riƙe da hannun Ramlat kamar wani zai ƙwace musu ita ta ce, "Zo mu fara shiga mota, kar ki ga jikin ji." Jan hannunta ta yi suka nufi mota. Murja ce ta zo da sauri kusa da Inna tana faɗin, "Yanzu Inna bari zaki su tafi da yarinyar nan bayan kin san ita ce ƙarfin neman kuɗin ki, sannan ki duba fa irin waɗannan mutane ba mu da tabbas a kansu cewa ko na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne." Inna da ke makale da 'yan kuɗaɗenta a hammata ta kalli Murja ta ce, "Ke Murja, ni fa na daɗe da fara gano cewa kin fara gajiya da rayuwata. Idan ba haka ba ta yaya zaki ingiza na ja waɗannan mutanen? Kina gani ta ko ina sojoji ne suke rangadi da bindigu a hannunsu suna neman rayukan mutane, so kike na je su min zuwa guda? To ba za ni ba, ke ki tafi, na aike ki." Murja ce ta murguɗa wa Inna baki ta ce, "Ke wallahi Inna matsala ta da ke tsoron 'yan sanda ko soja gare ki, to ke da baki tsoron su na ce ki tafi, ga su can ai." Inna ta faɗa tana ƙara hango uban kayayyakin da aka jibge gaban mai babban gida. Bayan mai babban gida ya zaɓi masu zuwa raka Ramlat, dan duka matan gidan rububi suke suka sa kowacce na so a je da ita. Da Kawu Hambali da Innar Hansa'u nan take motocin suka ɗau shiri don zuwa airport, daga can su hau flight sai gida. Baba Hashimu ne ya leƙo cikin motar da Ramlat take ya ce, "Allah sarki Ramlat, lallai na yadda mai haƙuri shi ke da riba. Gashi yau Allah ya kai ki matsayin da ko 'yar gwamnan Kwantagora ta same shi dole a mata murna. To Allah ya baku zaman lafiya, ya baku tarin zuri'a mai albarka." Ɗagowa ta yi ta kalle shi da idanta da ruwan hawaye da ya kasa tsayuwa a cikin su ta ce, "Na gode Baba Hashimu." "Ki daina kuka Ramla, ai ke wahala ki ta zo ƙarshe insha Allahu." Anta Hafsat da ke kallon su bata ce komai ba sai dai zai tafi ne ya ce, "Hajiya, Allah ya tsare ya kai ku lafiya." Amin ta ce tare da faɗin, "Tsaya na ɗan baka wani abu ko." Jakarta ta buɗe ta ɗebo kuɗi masu yawa ɗauri biyu ta bashi daidai lokacin da motocinsu suka fara tafiya. Ai da sauri ya amsa yana zuba godiya. Mamsi da Siniya mota ɗaya suka shiga, Anta Hafsa kuma ita da Ramlat, sai sauran motocin da wasu ma security ne kawai a ciki. Kallon Mamsi Siniya ya ce, "Mamsi, amma dai a wani gida kike ganin za mu zauna?" Kallonsa ita ma ta ce, "Kai da wa kenan?" Shiru yayi tare da sunkuyar da kai dan ya ga wani kallo da Mamsi ta watsa mishi. "My son, ka san Allah kar ma ka sa ran zan baka yar wannan yarinya a yanzu, sai ta ƙara wayo sosai. Wannan mai ta sani a zaman aure, dan ga dukkan alamu su Afra sun ɗan girme ta ma, dan haka ka kwantar da hankalinka, ai kayi mai wuyar fata na dai Allah ya sanya alkhairi a tsakaninka da ita." Su Afra ne zaune a falo da misalin ƙarfe 8 na dare, bacci suke ji. Lami tayi tayi su shiga ɗakunan su sun ki, wai sai antinsu ta dawo tun da ai ta ce musu ba a can za su kwana ba. Suna nan kuwa suka ji karar motar ta, da gudu suka fita tarbota suka yi cikin murna suna faɗin, "Anti, ina amarya take?" "To ai kwa bari dai na huta ko," ta faɗa tana tura ƙofar falon. Bayan ta yi wanka ta ci abinci ne ta musu bayanin tana can gurin Mamsi, su bari gobe za ta kai su. "To oya, kowa ya je ya kwanta, kun ga na gaji sosai, bacci nake ji." Washe gari tun da safe suka tasa ta gaba sai ta kai su. To ita ma tana so ta je gidan ta ji ya aka ƙare.
Da wata daga cikin waɗanda suka rako Ramlat. An yi an yi ta shigo gidan, ta ce a tafau bata san zancen ba, don wai gidan yankan kai aka kawo su. Bayan sun shirya ne suka fito. Direban ɗinta na ganin fitowarsu ya taso da sauri ya fito da mota. Innar Hansa'u da ya ganin babu sarki sai Allah ya sa ta dole ta bi bayan sawa Hambali. Ɗakin ta Mamsi ta nuna mata, duk da ta kula har yanzu a tsorace take da su. Ita kuwa Innar Hansa'u mamaki da al'ajabi ne ke shirin kashe ta dan ganin irin wannan tafkekin gida kuma a ce a duniya aka gina shi. Lallai wani abu sai naira, ta faɗa tare da shafa kan gadon da ta gan shi a gyare ga ƙaton bargo. Lady ce ta ƙwanƙwasa ƙofar ta shigo, abinci ta kawo ma Innar Hansa'u wanda bata gama ruɗewa da arzikin waɗannan mutane ba sai da ta buɗe kulolin abinci. Ai tuni ta manta da batun wani shan jini, don kula ɗaya tuwon shinkafa ne fari tas wanda ita dai bata taɓa ganin irinsa ba da miyar farfesun kansa. Sai ɗaya kula shinkafa ce jollof ta ji kayan haɗi ga uban naman kaza zuƙu-zuƙu a ciki. Ramlar kuwa ɗakin Mamsi ta kwana bayan ta haɗa mata ruwan wanka ta sa ta ta yi wanka, sannan ta ci abinci ta kwanta. Bayan ta yi bacci ne Mamsi ta tofe ta da addu'a kamar yadda take masa Amra, ko da kuwa sun ce mata sun yi sai ta yi musu tata addu'ar dan bata fiye biye wa shirmansu ba. Washe gari tun da safe aka sake kai ma Innar Hansa'u breakfast ɗinta ita da Kawo Hambali. Ramla ce ta tashi daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ta bayan sun yi sallar asuba ita da Mamsi. Kallon ta Mamsi ta yi, har kin tashi? Gyaɗa kai ta yi alamar e. Murmushi Mamsi ta yi ta ce, to ko ke ma irin mijinki ne ba kwa son magana. Murmushi Ramla ɗin ita ma ta bata ce komai ba. Ki tashi ga ruwan wanka can na haɗa miki a toilet. To, ta ce da mamaki a ranta na ta fa yi wanka da daddare yanzu kuma za ta sake wani. Ƙila haka su suke yi, amma a babban gida wata macen idan ta yi wanka sai ta kwana 3 bata sake wani wankan ba. Kar ki mayar da kayan da kika cire, tawul na nan na su Amra, ki ɗauro shi ki fito sai ki shirya. To, ta sake cewa, sannan ta nufi ban ɗakin wanda zaka yi zaton wani shahararren ɗakin bacci ne. Siniya ne ya yi sallama tare da shigowa ɗakin, ƙananan kaya ne a jikinsa sun karɓe shi sosai. Bayan ya gaida Momi cikin yanayin ƴar shagwabar da yake mata idan yana cikin nishaɗi ya ce, Mamsi kin kula kowa amma ban da ni, ko breakfast ban yi ba. Murmushi ta yi tare da taɓe baki ta ce, to kai ka fiye tsirfa sai ka ce sai girki na ko na antinka, to ni kuma kaga yau ta baƙuwata nake. Sallamar sa'an ta Hafsat ce ta tsayar da Mamsi daga maganar da take bayan sun amsa sallamar ne suka gaida Mamsi. Mamsi ta ma'anta Hafsa, ya gajiya tafiya? Ganin Amra ta kawo ɗan ƙaramin basket ta aje a gabanta ya sa ta faɗin, to Allah ya taimake ka, antinka ta yo maka girki. Bayan Siniya ya gaishe ta ne ya ce, fatan dai ke ce kika girka? Ni ce mana, ta faɗa tana kallon sa. Mamsi ina take? Sa'afura suka tambaya cikin zaƙuwa, shi ma abin da ke ransa kenan dan bai ganta a ɗakin ba. Ramlat da ke tsaye a toilet tun ɗazu ta gama wanka, sai dai kunyar fitowa da wannan ɗan tawul ɗin ya hana ta fitowa. Mamsi ce ta matsa kusa da toilet ɗin cikin ɗan ƙasa da murya ta ce, Dota. Daga can Ramlat ta ce cikin sanyin murya nan ta ce, na'am, dan ta kula haka take kiranta. Kin yi wankan? Eh, ta ji ta ce. To me kike yi a ban ɗaki? Ba komai. Murmushi Siniya ya dan a ɗan zamansa da ita ya ɗan fara fahimtar wasu ɗabi'unta a yanzu haka akwai dalilin da ya sa ta ki fitowa. Ko kina buƙatar wani abu ne? Mamsi ta tambaye ta daga nan inda take tsaye bakin ƙofar toilet ɗin. A'a, dama hijab za a bani. Okay, to bari na ɗauko miki. Hijab Mamsi ta ɗauko mata cikin nasu Afra kafin a siyo mata nata kayan. Buɗe toilet ɗin Mamsi ta yi ta shiga ciki, tsaye ta ganta ɗaure da tawul ɗin, kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta. Murmushi Mamsi ta yi don ta kula yarinyar tana da kunya sosai. Miƙa mata hijab ɗin ta yi sannan ta fito tana faɗin, oya ki fito ki breakfast, bana son zama da yunwa. Saka hijab ɗin ta yi wanda ya saukar mata har ƙasa ta fito. Ko da ta fito Mamsi ta fitar mata da kayan da za ta saka. Sa'afura na ganin ta suka tashi da sauri suka rufe ta suna faɗin, wow Mamsi kyakkyawa da ita. Rungume ta suka yi suna murna, ita ma murmushi ne kwance a fuskarta. Mamsi ta ce, ai wannan sai ku kada ta, please ku ƙyale ta ci abinci mana. Sakinta suka yi tare da riƙe hannuwanta. Amra ta ce, my name is Amra, welcome to families kuɗi ba rigima. Murmushi Ramlat ta bata ce komai ba dan bata ma fahimci me Amra take nufi ba. Afra za ta fara nata jawabin ne Mamsi ta ce, to sarakan surutu za ku bari ta kimtsa ta yi break ai kafin ku dame ta ko? To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Me Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade